Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Najib yake cewa zan faɗa miki bambancin wannan duniyar da waccan, amma dakatawa ya da zancen suka zuba wa juna idanu yayin da tsoro yake ƙara kama Munirat. Dan shaiɗan na raya mata to ko dai Najib ɗin ma aljani ne. Rintse idanunsa ya buɗe ya sunkuyar da kansa sosai jikin wuyanta. Ya sumbace ta a wuyan wanda ya sanya ta rintse idanu ƙam, musamman da ta ji ya fara mata magana a kunne. Zan faɗa miki amma da sharaɗi. Saurin tura shi ta daga jikinta jin yadda maganar ta ratsa mata cikin jinin jikinta. Ta fahimci Najib ɗan iskan ne da gaske yadda yake faɗa mata. Idan ba haka ba a wani dalili zai dinga mata haka? Hararar da take watsa masa ya tsaya kallo, can ya taɓe bakinsa ya ɗage kafaɗu ya ce, mutum sai tsiwa daga an ritsa shi ya laushi cikin minti ɗaya kacal. Turo baki dai ta ce, ni ka ban amsa ta, wace duniya muke a yanzu? Kafaɗarsa ya ɗage ya ce, o'o, yanzu ba da ba ne da za a dinga zare min idanu ana min umarni, kin gane ko? Oh, zan faɗa, amma fa sai kin ban kyakkyawar sumbata a nan. Ya nuna bakinsa yana kashe mata idanu. Jifansa ta da sauran apple ɗin ta ce, God forbid, an faɗa maka ni ‘yar iska ce ko kuma karuwar ce? Ko ɗaya ‘yar gidan mami, amma a duniyar mu ta gaskiya? Ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba, oh, yi shiru da bakinka Najib. Lokaci ne, amma dai idan kina son in sanar da ke duniyar gaskiyar mu sai ke ma kin tuno da wani abu. Tsaki ta ja ta ɗauke kai a ranta tana cewa ya mayar da ni ‘yar iska yana ta raina min hankali. Muryarsa ta ji a kusa da kunnenta yana cewa, ki yi tunani Munirat, kin taɓa yin aboki ko amini? Ki ba wa ƙwaƙwalwarki aiki, kar ki bar ta. Ki dage mata har sai ta tuno miki wanda kika taɓa kira da wannan sunan a rayuwarki. Amini na ce, ba aminiya ba. Haka kawai ta ji dam-dam a ƙirjinta. Ta yi saurin juyowa ta kalle shi suka kafe juna da kallon cikin idanu. Sun ɗau minti 3 sannan ya ce, please Munirat, ki tuna. Idan ba haka ba da yiwuwar za ki fita daga duniyar nan ke kaɗai ce. Nan ma tsatsare ta yi da idanu sannan ya tashi ya fice daga ɗakin. Ya daɗe sosai har gari ya fara duhu sannan ya dawo ya same ta tana kallon rufin ɗakin. Bai tanka mata ba ya durƙusa ya fara mata alwala. Hakan ya sa ta dawo da kallon ta kansa tana bin shi da wani irin kallo. Tamkar ta ga baƙuwar halitta alamar kanta yana caji. Bai kalle ta ba har sai da ya gama mata alwalar sannan ya gyara mata ɗankwalin kanta. Ya ce ki yi sallah. Daga haka bai sake cewa komai ba ya tashi ya kabbarar sallar magariba. Maimakon ta yi sallar ta ita ma sai ta tsaya bin sa da kallo. Kewaye suke gadon da yake kwance jikinsa alhamdulillah. Dan yau kwanansa 5 kenan a gadon asibiti bayan sumar da ya yi a control room. Yau ake shirin yin addu'ar ukun su Najib da Munirat. Sakamakon rahotannin jami'an tsaro na cewa tabbas ba sa raye kamar yadda Jegarma ya tabbatar musu. Musamman da suka tsinci gawarwakin wasu cikin waɗanda 'yan garkuwar suka kai jejin. Har azaba ta kashe su ba a kai kuɗi ba. Yanzu haka kowa ka kalla cikin iyayen Najib da 'yan uwansa ya birkice ya rame. Musamman Mamma da labarin mutuwar ɗanta da take tsananin so ya cin mata a lokacin da ta ƙwallafa rai da rayuwarsa. Tun da aka faɗi mutuwarsa kullum a cikin allurar bacci take saboda sumewa da sambatun da take ta yi. Da ta farko za ta fara sambatu kafin wani lokaci kuma ta sume. Yaya Hamisu ne ya matsa kusa da shi ya ce, ya jikin Dauda? Da sauƙi sosai yaya, ina ganin ma zan bi ku gida in samu addu'ar nan ko? Dadin Umar ya ce za ka iya zuwa? Ba matsala yaya, zan iya. Amma ya Halima take? Lafiya, suka taƙaita masa amsar tambayarsa. Sannan Dadin Umar ya tura Umar ɗin akan ya je ya kira likita. Bayan likita ya dudduba shi ya ba su sallama tare da jan kunnensa akan ya kula da kansa kulawa ta musamman saboda shekarunsa sun tura.
Har an share tsawon kwanaki 7 da fara zaman makokin Najib da Munirat. Tun a safiyar yau aka yi addu'ar bakwai aka watse, don ma gidan masu shegun ne akan ɗan ƙara time ko don a ci rangin. Zuwa wannan lokacin idan ka ga Jabir sai ka tausaya masa, ba ƙaramin taɓa shi mutuwar aminin shi ta yi ba. Musamman da mutuwar ta zo bagatatan, ga kuma Munirat da ya fara saka ta a ransa. Duk da laifin yaudara da ya bayyana ta yi, amma hakan bai cire ta daga ransa ba. Yakan ji muryoyinsu a kunnuwansa idan ya keɓe shi kaɗai yana tunani. Yau da aka yi addu'ar bakwai ba ƙaramin kuka ya yi ba kafin ya bar gidan da Ummi da yaransa. Ya rungume Small Daddy yana tuƙi yana hawaye, a ransa ya ƙudurta zai je Lagos ya yi wa iyayen Munirat ta'aziyya. Domin kuwa sun cancanci hakan daga gare shi. Bin fuskarta yake yi da kallo yayin da yake jin tausayinta sosai kamar zai yi kuka saboda muguwar ramar da ta yi. Hannunsa ya sanya ya karɓe teaspoon ɗin hannunta, ya riƙe cup ɗin a hannunsa tare da ɗebo tea ya saita bakinta, ya sassauta murya ya ce, "Safnar yaya." Kallon cikin idanunsa ta yi ba tare da ta amsa kiran ba, idanunta tab ƙwalla. Cikin lallashi ya ce, "Sha mu yi magana kin ji?" Girgiza masa kai ta yi yayin da hawaye suka zubo mata. Ta sharce da bakin ɗankwalinta. "Safna, kina so ni ma na yi kukan ne?" Maimakon ya yi nasarar dakatar da ita, sai ma kuka da take fashe mishi da shi, ta kifa kanta a kan tebur tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannunsa ya ɗaura a kan nata ya ji zafi rau. Yana shirin yi mata magana ya ji ta yi wani irin numfashi mai ƙarfi tare da zubewa a ƙasa daga kan kujerar. Cikin ihu ya ce, "Safna!" Tare da cicciɓo ta da ƙyar daga ƙasan yana ci gaba da kiran sunanta ya waje da gudu. Yayin da ya yi calling hankalin mutane kansu. Aka fito aka bi bayansa, ganin Safna a sume a hannunsa ya sa ya Bello da Okasha suka karɓe ta, yayin da Okasha ya sake ta wa ya Bello ya je da gudu ya tada motarsa. Dr. Arwa ce ta biyo su a baya da ummin su Umar. Sai Hajiya Larai, yayar su Halima, wacce suke 'ya'yan maza. Motoci uku ne suka rufa musu baya har da Saudat da duk ta rame ta zama silent. Don kusan ita ta raini Najib a lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi. Sun shaƙu sosai duk da shi ɗin muskilin gaske ne, amma ita tana mutuwar son shi. Dr. Arwa ce ta jagorance su yayin da suka samu tarba mai kyau a asibitin da suke zuwa. Duk da Arwa sai kuka take yi tana riƙe da hannunta tana cewa, "Sister, ki tashi, tashi my sister, haka Allah ya so yin hukuncinsa, ba mai canzawa." "Dakta, ki ja ta ku je waje, za ta fi samun nutsuwa." Cewar Dr. Amin wa Dr. Adama. Cikin tausayi ta raba hannun Arwa da na Safna ta ja ta zuwa waje tana rarrashinta da kalamai masu daɗi. Mr. Dawud da ya ga an fita da ‘yar shi ranga-ranga kasa motsa ko da ɗan yatsansa ya yi, duk izzar Mr. Dawud babu ita a fuskar shi. Ya yamutse sosai, hawaye ne suka tsiyaya masa. Ya saka hannunsa ya share yayin da su Hamisu da sauran ‘yan uwa suke ta bashi baki. Ba a sanar da Mamma ba har sai da aka samu kan Safna, zuwa dare aka sallamo su sannan ta san me ya faru. Zuwa lokacin Mamma ta sare da al'amarin jarabawarta don addu'o'i ake ta mata a ruwa take sha tare da karantar da ita zikirorin yaye ƙunci da baƙin ciki. Ta duƙufa yi kuma alhamdulillah ta ji daɗin addu'o'in. Addu'arta tana kwance kan Autarta tana kwance kan cinyarta aka shigo da Safna, sau ɗaya ta kalle ta sai ta sunkuyar da kai. Sai ji aka yi ta fashe da kuka. Su Bilal ma sai kuka, Auta ma ta karɓa. Sai rushewa da kuka ake yi ana taya ta. Nan wasu daga ciki suka daure suka dinga bata baki da nasihohi har ta nutsu. Janye Safna Saudat ta yi daga gurin Mamma zuwa part ɗin Mr. Dawud. Suka ƙule can yayin da suka haɗu da su Arwa suka dinga ba wa ‘'yar uwarsu kulawa a can. Lagos. Babu wani labari da iyaye da ‘yan uwa da dangin Munira suka taɓa ji mai firgitarwa fiye da labarin mutuwarta a hannun ‘yan kidnapping. Domin kuwa su Mami da Injiniya sun bayyana shigarta cikin komar ‘yan kidnapping wa danginsu. Har an fara zuwa musu jaje kenan labarin kashe su a can ya cin musu. Nan tashin hankali ya ninkar musu fiye da farko. Babu abin da ya fi ɗaga musu hankali sai tushen tafiyarta da kuma sakamakon rasa rayuwarta da ya biyo baya. Idan Mami ta zauna da mijinta babu abin da ta fi maimaita masa kamar ashe baby na.
A bakin mala'iku take faɗa? Ta sha alwashin cimma burinta ko da a bakin ranta ne. Ayya! Munirat da Asma da Najib duk kun zama tarihi a ƙuruciyarku. Wayyo duniya! Babu mai rarrashin wani cikin injiniya da Mami, kowa shirgar kukansa yake yi saboda irin son da suke yi wa Munirat. Ranar da labarin mutuwarta ya riske su, gaba ɗaya gidan sai da aka yi da su asibiti domin ceto rayukansu saboda firgicin da suka shiga. Lokacin da iyayen Asma da 'yan uwanta suka samu labari kuwa, ka ce ɗaya daga cikin 'ya'yansu ne ya mutu. Musamman da suka zo Lagos Mami take ba wa Mama labarin sanadin mutuwar tata. Sosai ta nuna tashin hankalinta tana kuka tana cewa da ba ku bar Munirat ta aikata haka ba. Ya kuka bar ta ta jefa rayuwarta cikin halaka, Hajiya? Mami tana kuka sosai ta ce haka Allah ya ƙaddara mama. Amma ni da manufata na bar Munirat ta tunkari Najib. Duk da na yi turjiya a farko, burina Munirat ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta san wa ya kashe Asma domin Najib ba zai kashe Asma ba. Sannan kuma ta san waye mijinta domin idan ita ba ta gane shi ba, shi zai gane ta. Da mamaki mama ta ce mijinta? Munirat ta yi aure ne dama? Sai da ta sharce hawaye sannan ta ce Munirat ta girma ne da aure a kanta, ba kuma wani ba ne mijinta sai Najib, mijin Asma ƙawarta. Waro idanu mama ta ce me kika ce Hajiya? Gaskiya na faɗa mama, ki saurari tarihin Najib da Munirat ki ji. Dan mami ta kwashe tarihin Munirat da Najib har zuwa aurensu. Ta faɗa wa mama ta ɗaura da cewa ƙaddara ce kawai a cikin rayuwar yaran duka ukun. Sosai mama take kuka mai tsuma zuciya tana ambaton Allah tana yi tana face majina tare da jinjina ƙarfin mulkin Ubangiji mai juyin lamari. Idan ta fahimci abin da kyau, Asma ta shigo rayuwarsu ne don ta haɗa su guri ɗaya na wani lokaci a rayuwarsu kafin ajalinsu ya cin musu. Baban Asma da ya samu labarin komai shi ma ya gigice kuma ya wa daɗin Munirat nasiha da nuna masa kuskuren da suka yi a baya, wanda ta gayyato musu fushin Ubangijinsu, ga shi ya kwashe yaran a lokaci guda zuwa gurin da babu wanda ya isa ya ɗauko nashi har sai lokacinsa shi ma ya yi. Ba su bar Lagos ba sai da aka yi 7 da mutuwar su Munirat sannan suka koma Gombe. Komawarsu da kwana ɗaya suka je gidan su Najib suka yi wa iyayensa ta'aziyya. Mamma da Dadi suka dinga roƙa wa Najib yafiya a gurinsu suka ce ba komai, komai ya wuce a gurinsu. Kwanansu 10 kenan dajin Hizina. Kwanansu 10 kenan cikin wannan dajin mai cike da abubuwan mamaki. Zuwa yanzu ƙafar Munirat ta fara warkewa. Sosai Najib yake ba ta kulawa ta musamman. Bai ƙaunar ya ganta cikin ƙunci idan ta ɗaga rigima a kan ƙafarta. Haka zai yi zaman dirshan ya ta rarrashinta har sai ya shawo kanta ta yi bacci. Ranar da suka cika sati, ta yi ta masa kukan zugin da ƙafar take mata. Haka ya rarrashinta tana sake rigimewa da kuka. Suna cikin haka suka jiyo maganar Hizina a bakin ƙofar. Sosai ya yi murnar zuwanta don ya san an wuce gurin. Ai kuwa Hizina ta fesa mata irin abin da ta fesa mata farkon ciwon. Zugin ya daina, bata jima sosai ba ta ƙara masa maganin da zai dinga shafa mata a sangalalin ƙafar tare da umartar shi da ƙara kulawa da ita sosai, sannan ta tafi akan cewa za ta dawo bayan sati ɗaya domin ta warware mata ƙafar. Zaune yake a gabanta yayin da ya ɗaura ƙafarta da ta karyen a kan cinyarsa yana shafa mata magani a tafin ƙafarta yana murza yatsun ƙafar. Kallonsa take ta yi kamar mai tuno wani abu, ji ta ya mata abu tamkar tafiyar tsutsa a ƙafar. Bata san lokacin da ta ƙwalla ƙara ta kira sunan shi a shagwaɓe ba. Kallon ta yana murmushi sannan ya ɗauke ya ɗauko maganin da yake shafa mata a sangalalinta. Ya fara shafa mata, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce har yanzu ƙwaƙwalwarki bata baki amsa ba ko? Hararsa ta yi kaɗan ta turo baki duk da ta san akan abin da yake tambaya amma sai ta ce wace amsar? Idanunsa ya ɗago ya kafe ta da su waɗanda suka ruɗa ta matuƙa domin kuwa duk a jeji suke. Amma kowannensu ya yi fresh kai ka ce suna rayuwar gida ne saboda nau'ikan abincin da suke ci. Wa kika taɓa kira amininki? Ya ce murya cikin maƙoshi still idanunsa cikin nata. Wani irin yanayi ta ji a zuciyarta, ta masa wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Sannan ta waina idanunta gefe ta yi shiru, murmushi ya yi mai sauti tare da juyo da fuskarta da hannunsa.
Suka haɗa idanu ya ce, wane ne? Yanzun kam ta saba da taɓa jikinta da yake duk da zuciyarta ba ta son hakan. Amma ba ta iya masa tsiwa kamar farkon zuwansu, don zuwa yanzu ya mata kiss ya fi tsawon kwanakin da suka yi, don ko rarrashinta yake yi sai ya mata. Wani yaro ne, amma ni fa na manta yaron ma, ko yana ina oho, har ka tuna min, zan tambayi mami idan na koma gida. Abin fa ya daɗe. Ko me ta tuna kuma sai ta yi murmushi mai sauti tare da girgiza kai. Waro idanu ta yi jin ya ce, kin wahalar da shi ko? Wai kai don Allah in tambaye ka, kana duba ne? Ya aka yi kake faɗin abin da ke zuciyar mutum? Idan na san mutum ai dole in san wani abu a kan shi ko kuwa? Kai, kana nufin ka san ni? Hancinta ya ja ya ce, sai yanzu ma na ƙara tabbatar da cewa ita ce waccan yarinyar mai tsiwar nan. Ni yaushe ka sani? Ta wani waro masa idanu, hure mata idanun ya da iskar bakinsa da ƙarfi. Ta kuwa rintse idanun ƙam, hakan ya ba shi damar sumbatar wuyanta. Ta ware idanun da sauri ya ɗaga mata gira ya ce, zan faɗa miki inda na san ki har da yarintarki, amma sai kin tuno da fuskar wancan aminin naki. Da wata fuskar take miki kama a cikin fuskokin da kika gani da girmanki? Ƙure shi dai da idanu yayin da shi ma ya kafe ta da idanu ko shakin. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.